One, two, three, come on!
Come on, come on.
One, two, three, come on!
Assalamu alaikum, barkanmu da ƙara ziyartar Alƙasim Channel, a inda insha Allahu za mu nuna muku yadda ake saka ma WhatsApp fingerprint, wato za ka saita security ɗin ɗan yatsarka yadda idan an shiga ba zai buɗe ba sai in ka jona ɗan yatsarka na inda ake taɓawa ga fingerprint ɗin wayan Android, sannan zai buɗe ma. Da farko yanzu za mu je mu shiga cikin WhatsApp ɗin kamar yadda kuke kallo. Idan WhatsApp ɗin ya buɗe mana kuma, gashi nan duka gashi nan ya buɗe mana, gashi nan muna ganin group group ɗinmu sannan da mutanen da muke da su ba. To nan nan daga sama za ku ga wasu alamomi guda uku. Akwai wannan na farko, za ku gan shi, wanda idan ka shiga jirgin nan ake sakawa. Na biyu kuma searching. To na ƙarshe ɗin nan na uku, wa'annan wanda aka ƙirga guda uku jere, shi za ka latsa kamar haka. Bayan ya buɗe ma, zai baka zaɓuna da dama. Kaga wannan zaɓi na farko shine ainihin zaɓi ɗin wannan WhatsApp ɗin. Idan ya baka waɗannan zaɓuna gabaki ɗaya, sai ka zaɓi na farko. Ka gani ko? Idan har ya buɗe ma hakan ga gashi nan kuma zai ƙara nuna ma wasu zaɓuna, sai kuma a ƙara zaɓin na farko again. Idan na farko ɗin ya buɗe ma, sai ka je ƙasa gabaki ɗaya ka kama tafiya. To za ka zo inda aka saka security, nan kuma ga wajen alamar tsaro nan, wannan security ɗin, sai ka danna alamar buɗewa. Idan ya buɗe ma, gashi nan ya buɗe ma, sai ka zaɓi na farko, gashi nan fingerprint. Idan fingerprint ɗin ya buɗe ma, sai ka zo nan ga wajen canjin password. Idan ka zo wajen canjin password, sai ka taɓa kamar hakan ga. To nan ne ga kuma zai baka, sai ka saka code guda huɗu, passcode guda huɗu wanda ka san ba za ka manta ba. Wanda misali idan haka ko da ka je ka taɓa wani abu ne kuma ga hannunka kuma ba zai baka damar ka buɗe ba, sai ka taɓa su a madadi. Bari misali mu saka wa'annan code ɗin. Idan har ka saka shi, ya riga ya har ka saka shi, ka abin gane ka jefe shi. Idan kuma kana so nan wajen nan kuma za ka ƙara canzawa. Yanzu dai bari dai mu tukunna dai mu gwada mu gani. Idan wannan sai wannan security ɗin ya sai mu hito gabaki ɗaya sai mu gani. Kuma kamar yadda kuke gani yanzu, gashi nan gabaki ɗaya mun hito mun dawo iska. To yanzu bari mu dawo mu gani wani hali WhatsApp ɗin yake ciki. Kun gani ko? Gashi nan ya nuna mana confirm fingerprint. To wannan yana da bambanci da irin fingerprint ɗin waya, saboda idan kana ka saita fingerprint da waya ɗinka, to da ka zo nan ka saka code, shikenan shi za ka yi amfani da shi, ba wai sai ka zo kuma a'a za ka dinga tsayawa kana tattaɓa da fingerprint ba. A'a, wancan da ka yi amfani da shi tun da farko, to nan ma da shi za ka ƙara yin amfani. Idan ya buɗe ma ga ya ce maka saita fingerprint ba, amma to kuma daman wayar kana da fingerprint. Kaga idan zai buɗe, sai ka ɗauki ɗan yatsarka sai ka ɗora. Ka gani ko? Gashi nan ya nuna alamar abin ga alamar maki, alamar kenan fingerprint ɗin ta ne, sai ya buɗe ma WhatsApp ɗinka. Kaga idan ka yi haka nan, za ka bai wa WhatsApp ɗinka tsaro sosai. To yanzu kuma idan muna so mu kashe ko kuma mu canza password, za mu zo mu taɓa waɗannan ɗin guda uku again. Idan ya buɗe mana, sai mu ƙara zaɓin zaɓi na farko. Idan ya buɗe muna, sai mu ƙara zaɓi na farko again. Bayan ya buɗe muna, sai mu ƙara tayowa ƙasa, sai mu dawo na inda aka saka, gashi nan fingerprint. Idan muna son mu canza pattern, idan muna son a sorry, idan muna son mu canza password, ga waje nan. Idan kuma muna son mu rufe shi baki ɗaya, wannan alamar ta sama ita za mu ƙara taɓawa hakan ga, sai mu rufe. Yanzu bari mu hito sai ku gani. Kuna gani ba? Yanzu bari mu duba mu gani. Kun gani ba? Yanzu gashi nan password ɗin ya hita. Da fatan an ilmanci. Dan Allah waɗanda ba su yi ba su daure da Allah su yi mana, domin idan ba ku yi ba, ba za ku ci gaba da samun wannan shirye-shiryen ba. Amma idan kuka danna alamar subscribing, Kuma kana kuka taɓa wannan alamar ta ƙararrawa. Hakan wannan alamar ta ƙararrawa kuka taɓa ita ce za ta ba ku damar da mun riga mun yi posting ɗinmu, za ku gan shi saman notification ɗin saƙonku. Allah kuma akwai wani abu da muke son mu roƙe ku da Allah. Idan ma ka ga saƙo na hanga ya shigo, misali abu ne wanda kana ka san shi, ka ce wani bai sani ba, to cikin mutanen mu wanda akwai, idan har aka tashi za a tura, ba a tura wa malabi baki, a tura ma kwata. To idan ka buɗe, da Allah, ko da ka san shi wannan abun, da Allah ka yi haƙuri ka buɗe shi, sai ka taɓa alamar like, sai ka yi tafiyar ka. Saboda idan ka yi haka nan, za sai a ce eh lalle wannan abun yana da kyau, sai a ƙara tura ma wasu. Amma idan baka yi haka nan ba, za a bar wannan abu ne kawai wajen ka, kaga wasu ba za su samu damar gani ne ba. Mun gode da Allah, waɗanda ba su yi ba su daure su yi.
Ku yi like, ku yi subscribing, kana ku taɓa ƙararrawar sanarwa domin sanar da ku da zarar mun ɗora. Ku tura ma 'yan uwa